بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Da farko abin da nake cewa shine masu magana suna cewa zama a zuciyar mai rabo ya fi ga hannuna. Wannan shine ya jawo aka karrama ni, ba don ina da wata gudunmawa ba, ba don wani abu ba. Ƙaunar da kuke min ita ta sa kuka tuna da ni, kuka hasabce ni a cikin harkar ta shafi Annabi alaihi salam. Duk wanda ya sa ka a cikin harkar ta shafi Annabi alaihi salamu, to ya gama maka, baka da abin da za ka biya shi. Fata Allah ya saka da alheri. Muna roƙon Allah ya sa wannan abin ya zama ajilu bushra, da duk wanda aka ba ya zama ajilu bushra, farkon albishir kafin waccan. Ina fatan haka. To sannan abu na biyu, mun gode Allah subhanahu wa ta'ala da yawan mu 'yan Kano a wannan gari mai albarka. Sarakunan Kano tun farkonsu masu ƙaunar Allah ne subhanahu wa ta'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Sarki Alhaji, Allah ya ƙara masa karamar lahira, ya dawo daga aikin hajji, ai taron da Maulana Amirul Jaishi ya masa waƙa ta maraba lale. A ciki kalmar da ya faɗa, bakhin bi Abdullahi man hajja wa zara al mujtaba, shine bakhin bi Abdullahi man hajja wa zara al mujtaba. Abin mamaki, al'ajabi ga Sarki Abdullahi wanda ya je hajjanci ɗakin Allah kuma ya ziyarci manzon Allah sallama. To shine abin alfahari. Auren sharifai, a aura musu a auro gidan sarautar Kano shi ya fice a ƙasar nan. Malaman Kano Allah ya yi musu alfarma da tsananin ƙauna Annabi alaihi salam, ziyarar masana da jinin Annabi sama daga ƙasa-ƙasa su zo wannan gari, Allah ne kawai ya san iyakacinsa. Sannan 'yan kasuwa su ma na Kano haka suke. Duk wani ɗan kasuwa a Kano yana tare da sharifi saboda ya dinga cin abin da Allah hore masa, ya zama gidan Annabi alaihi salam kullum yana samu. Sannan iyaransu suke. Akwai bawan Allah a garin nan da ya ɗauki riga ta alfarma tare da kuɗi mai yawa ya ba wa sharifi. Sai ɗan uwansa ya kwaɓe shi, kana ɗaukan abu kana bayarwa. Sai ce masa, kaga uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da kai? To billahi lazi la ilaha illa huwa, da za ka ce min kai sharifi ne sai ne maka yadda ne masa. To Kano haka muke. Akwai matar da take sayan kuɗin rigima da kuɗinta. In ana rigima ba za ka iya ba sai ta biya, ita ta je a yi. Aka samu baiwar Allah ta ɗau bashi ba ta biya ba. Sai wata take kukan haka, sai ta ce a ina take, nawa ne kuɗin, sai ta biya. Ta faɗa mata, da ta shirya ta ɗaura ɗamara sai ta tafi. Da ta tafi ta je unguwar, ina ne gidan wane, gidan su wance. Sai aka ce a wance sidiya, ta ce a sidiya ce, sai to na bar mata. Wanda bata je ta yi baki, ta ce ba ta karɓa ba. To a 2010 mun yi aikin hajji. A zaman Mina akwai bawan Allah daga cikin masu mulkinmu na nan, ya je wata haima ta ƙasashen Afirka da suke ba Najeriya ba. Ana cewa daga Kano ike, Sai wani ya tashi da sauri ya je suka gaisa, yana munna, ya ce na koma ƙasarmu na zama abin kallo. Saboda me? Ya ce na yi hannu da mutumin Kano. Ce in na je na faɗa ni kaina za a baibaye ni. A ce to me mutan Kano suke da shi? Ya ce ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da shi kuka yi fice, kowa so yake ga ina kuke. So da mun gode Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai malami na jami'a ya taho daga wani gari nan, sai tadda wani kamfani yana tallata kayansa, ana kiɗa ana waƙoƙi, ana kiɗa ana waƙoƙi na hululu ya wuce. Yana zuwa Kano tun daga wajen gidan Pet sai ga irin wannan kamfanin da motocin da kayan, amma abin da ake tallata kamfanin yabon Annabi alaihi salamu. Ya ce to wannan garin a duniya ban taɓa ganin masu ƙauna Annabi irinsa ba, ko haja ma ba za ta sayi ba in ba da Annabi ka haɗa ba alaihi salam. Kaga mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya samu a wannan gari. Sannan ina mana munna duk wanda muke raye a yanzu, Allah ya taimake mu, mun raye da masu mutunci, mun raye da manyan mutane, mun gansu da idonmu sun gan mu, irin su Sheikh Muhammad Nasir Kabara, irin su Sheikh Ismail Khalifa, irin su Sheikh Yusuf Makwarari, irin su Shehu Malam Tijjani mai, Shehu Tijjani 'yan mota, irin su Malam Shehu Mai Hula, su Malam Atamma. Duk mutane duniya ta yarda waɗannan malamai ne masu mutunci, kuma Allah ya sa muka rayu da su muka san su, kuma suka yi mana addu'a, suka yi mana nasiha, suka ɗora mu akan hanyoyi wanda har yanzu muke ta ganin alherinsu. Muna fatan Allah ya sa mu mutu a kansu. Magana ta ta ƙarshe ita ce, wannan ƙungiya da take ban Annabi alaihi salamu, to ina jan hankali akan ku sani wannan ƙalubale da ya taso wa zamani, to kuna da gudunmawar da za ku bayar. Abubuwa da dama na fitinin zamani da suka to wanda suke nema su share mana abubuwan da muka gada a musulunci, mu dawo a rana, to za ku zama garkuwa wajen dasa abubuwan da suke masu kyau da kuma yi musu garkuwa da kuma yi wa ɓanna farmaki. Domin baitin waƙa yana da muhimmanci. Kibiya irin ta zamanin da wacce take ta ƙarfe ba ta gwangwani ba, wanda wato dantse yake da ƙarfi wanda ya kai kilo 70, wuyan hannu ya kai kilo 70, in ya taɓa kibiya dan dutsen niƙa 5 in ya harbe ta sai ta yi sango, sai ta yi sango. Amma duk da haka aka ce baitin waƙa ɗaya ya fi kibiya irin wannan 60 tasiri. Domin mawaƙi shine kamar mai huɗa wanda yake ja'alu aliyal ardi safilaha, yanzu nan zai taɓa zuciya saka ta akan abin da ake so. Yanzu nan matsoraci wanda da an yi kyat sai kuma bayan surukarsa ya ɓuya, to sai in suka yi waƙa sai zama jarumi wanda zai kai kansa ko'ina. Marowaci wanda yake ƙanƙan mura farar danko a shekarar damu babu ta kurɓa, mawaƙi yanzu nan zai juya shi ya zo mai kyauta, duk abin da ya mallaka sai ya bayar. Saboda haka a riƙe ta, a yi amfani da ita wajen taimakawa, kuma a lura da abin da sahabban Annabi alaihi salamu suka dinga yi wajen waƙoƙinsu, wajen samun kariya da taimakawa musulunci da farmaki ga muƙiya addinin musulunci, da kuma nuna cewa babu sani ba sabo ba kuma sako-sako, kamar yadda Hassan radiyallahu anhu ake cewa lisani sarimul la aiba fihi wa bahri la tukaddirhu dila. Anan yana gaya wa dukkan muƙiya cewa harbu ne la hawa da tafiya, yaƙi ne da ba zai lafa ba in dai da wato abin da ya shafi Annabi ne alaihi da kuma muƙiya. Saboda haka a cikin abin da nake jan hankali a wajen yabo na Annabi alaihi salamu, mu a jami'a duk wanda ya zo zai yi wani research a kan yabon Annabi alaihi salamu sai mun lura yana magana a kan annasabu sharif Wanda za a ɗauko nasabarsa irin wacce sai na Abbas yake faɗa, min qabliha kunta fi zilali wa fi mustawda'in hina yuksaful waraqu nazaltal bilada la basharun anta wala mudgatun wala alaqun bal nudfatun tarkabu safina, har izuwa dai ƙarshen abubuwan da ya faɗa. Har ya ƙarshe ke cewa ya bar da naril khalili wa ya sababan li ismatin nari wa haya ta tariku. Kaga nasabu sharif tun daga kan Annabi Adam sai duk shigar da aka yi da shiga jirgin ruwa da huta da aka shiga ce duk a lokacin alfarmar da aka samu annabi ne alsin a cikin tsatsansu. To annasabu sharif har zuwa kan sai na Abdullahi radiyallahu anhu, sai da na Aisha fada Amina radiyallahu anha, a mai da wannan hankalin a kai domin nasaba ce mai girma, shi sa ake kiranta annasabu sharif. Sannan akhlaq na annabi alaihi salam, sifatuhul khuluqiyya, sannan da sifatuhul khalqiyya, sannan da mu'jizatuhu alaihi salam, da kuma magazi na annabi alaihi salam, wanda shine aka ce in ana waɗannan su ne alfa'ilul hadari. Duk abin da ilalace in aka ɗauko nan za a iya dawowa baya, duk abin da aka rasa za a dawo kansa da yardar Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya wannan jama'a jagora, ya kuma yi wa Kano albarka. Sarakunanmu waɗanda suka wuce Allah ya gafarta musu, wanda suke da rai yanzu Allah ya riko da hannunsu, Allah ya jagora, Allah ya sa rakiya ta yi tsawo. Malaman mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu, ya ƙara musu karamar lahira. Wanda suke da rai yanzu Allah ya ja da rai. Matasa Allah ya ɗora mu akan tafarki wanda yake madaidaici. Mu Allah maimaita mana, Allah kuma maimaita mana, Allah kuma maimaita mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalam.